Neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba na kai, ba na neman taimakon Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma faɗanta kawai. Sallallahu. Sallallahu. Akwai wulaƙanta manzon Allah. Annabi ya fi Tijjani din, ya fi Abdulkadir. Ya fi Inyasi. Taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba na kai, ba na neman taimakon Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma faɗanta kawai akwai raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
طيب. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yadda muka ji, na danna mana sautin wannan bawan Allah, Afa Kalla. To Afa Kalla ɗin mune maka addu'a, Afa Kalla. E lallai Afa Kalla. E lallai wannan suna ya dace da kai ƙwarai, ya kamata a yi maka addu'a, Afa Kalla lallai. Abin da ya faru shine, wato bayan Afa Kalla ya fito daga gidan yari, ɗaurin da aka yi masa saboda katobara da ɓaramɓarama a kan mimbari da yake yi da faɗa da gwamna da yake yi shi da malaminsa a wancan lokaci, Dr. Idris, har abin bayan ya wuce malamin nasa ya kai kansa, lamarin ya kai ga shi Afa Kalla, shi ma aka kama shi aka ɗaure, ya yi huɗubobi na zagin gwamna da sauransu. To bayan ya fito sai ya nuna mana cewa gaskiya ya gane cewa wannan tafarki na sukan gwamnati ko faɗa da masu shugabanci da zaginsa akan mimbari, ya ce ya gane cewa wannan kuskure ne, kuma ya yadda cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi umarni da haƙuri da zaluncin shugaba, azzaluman shugabanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu yi haƙuri da zaluncin su har Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mataki a kansu, har Allah ta'ala ya kawar da su, Allah da kansa ya ɗauki mataki akan waɗannan azzalumai. Amma mu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu haƙuri da zaluncin azzaluman shugabanni. To Afa Kalla da ya fito sai nuna mana cewa ya fahimci wannan karantarwa, kuma ya dawo daga rakiyar Dr. Idris game da wannan manhaji nasa na faɗa da shugabanni da su kansu da zaginsa akan mimbari. To amma abin mamaki, wato kankace kwabo kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ribace wannan mutum. Ba je ko ina ba sai ga Afa Kalla kuma ya zama karan farauta na waɗannan mushrikai, ya zama yaron Sarki Zaki. Waɗannan 'yan iska 'yan ɗariƙa suna amfani da Afa Kalla don ƙoƙarin wato ɓata da'awar tauhidi ko sukan abin da yake shine daidai ko kare kansu game da abubuwan da ake tuhumarsu da su. Wato abin mamakin dai jama'a shine wannan sautin ni da na danna. In ba haka ba ni na ga abubuwa da dama waɗanda ina da ta cewa a kansu, amma sai na kau da kai saboda kawai dai a ce masa Afa Kalla ɗin kawai.
Kawai a yi masa addu'a a ce afa kalla ɗin. To amma gaskiya da na ga har ya kai matakin yana ɗaure musu gindi akan shirka da kafirci, har sun fara amfani da afa kalla yana sukar musu tauhidi, to na ga ya kamata afa kalla ɗin, banda addu'ar da muke masa ta afa kalla ɗin, to ya kamata kuma mu ɗan rankwashe shi. Ya kamata mu ɗan rankwashe shi kuma mu ci gaba da masa addu'a ta afa kalla. Ina fata muna fahimta. Afa kalla, wannan maganar da kake faɗa, na rantse maka da girman Allah, kada ka ɗauka magana ce ta wasa. Wallahi tallahi za ka iya kafirta gabaki ɗaya, ka yi ridda daga addininka na musulunci. Duk wanda, barin gaya maka wannan maganar ta cewa ba a kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a neman taimakonsa koma bayan Allah, cewa ba ma neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma kiran manzan Allah koma bayan Allah, la yustaghasu bin nabi wa la yusta'anu bihi, ba a ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai wannan mataki na Allah ba. Matakin istighasa da isti'ana na Allah ne shi kadai. Wannan maganar, na rantse maka da Allah, duk wanda ya ce yana da gyara akan wannan maganar, kallon da nake masa ba irin kallon da nake wa musulmi ba ne. Duk wanda ya ce yana da gyara, wai cewa wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai, bai isa a kira shi tare da Allah ba, Allah kaɗai ya isa. Wannan matakin isar Allah ce shi kaɗai, ba wanda ya kai, ba wanda ya isa. Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kai a kira shi tare da Allah ba, bai kai a nemi komai a wajensa tare da Ubangiji ba. Duk abin da ake nema daga wajen Allah, to daga wajen Allah kaɗai ake nemansa. Ina ba da muna fahimta. Kai yau afa kalla, abin mamaki, yau kai ne kai irin wannan ribas haka. To ba gara ma ka zauna da tare da Dr. Idris ɗin, ka koma kai sulhu da Dr. Idris ɗin, ku ci gaba da suka shugabannin kuna zagin su ba? Ba gara ka koma wancan khawarijancin ba? Ya za a yi a ce ana cewa ma alhamdulillah afa kalla yanzu ya sauka daga fahimtar khawarijanci da faɗa da shugabanni akan mimbari, kuma a zo a tsince ka yau kai ne 'yan ɗariƙa suka sa ka a gaba suna amfani da kai har kana sukar musu tauhidi? Afa kalla, yau kai ne 'yan ɗariƙa suka sa a gaba suna amfani da kai, kai ne kake gaya mana wai yau kana da gyara akan cewa wai ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya ce yana da gyara akan wannan maganar, wallahi tallahi ba na masa kallo irin kallon da nake wa 'yan uwana musulmi. Ba na yi ma kallon musulunci idan ka ce mun kana da gyara akan cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a neman taimakonsa tare da Allah, bai kai ba, ba matsayinsa ba ne. Matsayin Allah ne, ba wanda ya isa sai Allah. Annabi Muhammadu ma bai isa ba. In dai addu'a ce da roƙo, Annabi Muhammadu ma bai kai ba, Annabi Isa bai kai ba, annabawan Allah baki ɗayansu da mala'iku duka ba su kai ba, dukkaninsu dunallahi ne. Yau afa kalla kai ne zaka dawo kai mana rubas har akan tauhidi, har akan tauhidi yau kai ne zaka yi mana irin wannan aiki. Wai Sarki Zaki yana janka a jika. Waɗannan tsinannu mushrikai masu dulmiyar da al'umma, yau afa kalla da kai ake amfani, wai yau kai ne kake da gyara akan magana ta tauhidi. To wallahi tallahi afa kalla, ina jan kunnanka, ina jan kunnanka, ina maka gargaɗi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi ka shiga taitayinka. Maganar ba ta wasa bace. Za ka yi asarar addininka baki ɗaya. Wallahi tallahi za ka yi asarar addininka, za ka iya kafirta baki ɗaya, za ka yi asarar musulunci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a kira shi tare da Allah ba. Allah kaɗai ake kira, Allah kaɗai shine abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta.
Annabi Muhammadu ma'budun bil batil ne. Isa ma'budun bil batil. Al-anbiya'u war rusul wal mala'ika jami'uhum ma'budatun bil batil idza ubidat. Dukkanin annabawa da manzanni idan aka bauta musu, to an bauta musu ne bisa ga rashin cancanta. Allah kaɗai shine abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Afakalla, baka ji abin da Allah ya faɗa game da Annabi Isa ba? Lokacin da Nasara suka ƙetare iyaka suka yi ƙoƙarin su riƙi Annabi Isa abin bauta tare da Allah, baka ji abin da Allah ya faɗa ba game da Annabi Isa? Allah ya ce, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Allah ya ce wai meye Annabi Isa ne? Mal masihu ibn maryama. Nan ba wai wulaƙanta Annabi Isa ɗin ake yi ba, ba ƙasƙantar da Annabi Isa ɗin ake yi ba. Abin da ake yi shine tabbatar da ikhlasi da tabbatar da tauhidi. Duk wanda aka kara wa haƙƙin Allah to bai isa ba. Duk wanda aka ɗauka aka ba wa matsayin Allah bai isa ba. Wannan ma ɗin da Allah ya ce mal masihu ibn maryama, Allah bai ce ma wai man masihu ibn maryama ba. Allah ya ce bai ce man ba, bai ce man ba, cewa yayi ma mal masihu ibn maryama. Wai meye ma Isa dan Maryam, meye ma shi in ba manzo ba? Wato martani ne ake mayarwa ga waɗanda suke ƙoƙarin kai shi matsayin Allah. Ba wulaƙanta Annabi Isa ba ne, ba ƙasƙantar da Annabi Isa ba. Kama yanda idan muka ce ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai a bauta masa a kira shi tare da Allah ba. Abinda 'yan Tijjaniya suke yi wa shehunansu kuma suke so a tabbatar su fara amfani da jahilan musulmi a tabbatar da wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a buɗe musu ƙofa su tabbatar ga shehunansu. Abin da ya zo cikin littattafansu na shirka da kafirci da kiran shehunansu koma bayan Allah. Kama abin da ya zo cikin wannan littafin Ad-Durratul Kharida, shafi na 90, ga addinin Tijjaniya nan, addini na shirka na kafirci. Addininsu na shirka na kafirci gashi: mata baqa bikal amru istaghis bi ahmada, ko mata baqa biyal amru istaghastu bi ahmada, ara farajan wa makhrajan duna muhlati, abal faidi Ahmad at-Tijani uddati, famunna alayya bil muna wa biwaslati, wa anqidh ubaidan qad ahatat bihi al-ida falam yastati daf'an bihawlin wa quwwati, ودارت بي الأهواء والنفس والهوى وإبليس لم يألو بكل مكيدتي، وقد أثقلت ظهري ذنوب كثيرة كما أثقلت ظهري ديون الخليقة، وقد شددت أربابها في اقتضائها وما تركوا جهدا بعنف وغلظة، فمن يتي فمن لي منجدا ومن لي منقذا wa min asrihim illa abal faidi uddati, ko min asrihim illa abal faidi uddati. Waɗannan baituka na shirka da kafirci, mata baqa bikal amru mata baqa biyal amru istaghastu bi ahmada. Wani lokacin da na shiga cikin tsanani da kunci sai in nemi, wato sai in nemi ɗauki bi ahmada da Ahmad Tijani da Shehu Ahmad Tijani, ara farajan, ina kiran Shehu Tijani sai in ga farajan, in ga buɗi, wa makharajan, in samu mafita, duna muhulati, kankace ka kifta ido ka samu mafita. Abal faidi Ahmad Tijani uddati, abal faidi Ahmad Tijani, wai Ahmad Tijani shine madogararsa. Yana kiran Shehu Tijani yana roƙonsa, ya ce fa munna alayya bil muna wa bi waslati. Duk shirka ne da kafirci. A shafi na 91 kuma, idza masaka zamanu yawman bi dhaimihi Fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zam al-amri idza masaka az-zamanu yawman bi dhaymihi. Idan ka tsinci kanka a wani yanayi cikin wani lokaci, ka tsinci kanka a cikin wani kunci da damuwa, fanadi, to kawai abin da zaka yi shine kai kira. Fanadi ayati jani ya wahid al-asri, kawai ka kira Shehu Tijjani wahid al-asri, shine ɗungurugum Allah ya ɗauki duniya ya danka masa, a hannunsa ake roƙon komai, ake samun komai. A gisni, ka ce masa ka kawo mun ɗauki Shehu Tijjani, faqad daqa zamanu bi ahlihi, mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin talauci da matsi. Fayatika bil altafi, to nan take Shehu Tijjani zai kawo maka ɗauki fi mu'zamil amri, a cikin baki ɗayan abubuwan da suke damunka. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, zai warware maka duk wani bala'i da duk wani kunci da kake ciki da wata himma tasa, alat fauka aflakis samawati wal badri, wata himma wacce ta fi taurarin sammai ta kuma zarce saman wata. Ya'tika bil khairati min kulli janibin, zai kawo maka duk wani abu da kake buƙata na alkhairi daga ko ina. Wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri. Ku duba ku ji wannan addini na Tijjaniya yau a ce wai afa kalla, afa kalla, saboda baka da mafaɗi, saboda baka da mafaɗi, baka da hankali, a ce wai waɗannan tsinannu, waɗannan mushrikai, wasu sarki zaki, wai su ne wai suke amfani da kai, wai su sarki zaki ne wai suke amfani da afa kalla, wai zai rusa musu.
Akwai wulaƙanta taimakon Tijjani.
Bari ku ji.
Ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba na kai, ba na neman taimakon Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma faɗanta kawai akwai raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wulaƙanta manzon Allah. Annabi ya fi Tijjani din.
Kun ji? Akwai raini, akwai wulakanci. Wai cewa ba a neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai raini, akwai wulakanci. To yaushe ka gano haka? Yaushe ka gano haka? Mu lokacin da muka zo taimakon wannan kalma ta tauhidi, ai kana zaune kana jan baki. Duk ayoyin da muka ja, ai kai ne ake sawa ka ja mana baki. Yanzu ne ka gano, yanzu ne ka gano raini ne da wulaƙanta manzala, amma ka zauna kana ta ja mana baki a masallacin shi Dr. Idris din. Muka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, neman taimakonsa bayan mutuwarsa shirka ne, kafirci ne. Muka jawo ayoyin Qur'ani, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u. Muka ta jawo ayoyin Qur'ani, kana zaune kana ja mana baki, har kana yi da wani sauti mai daɗi haka. Ashe zagin manzon Allah ne da wulaƙanta manzon Allah, amma ka zauna kana ta ja mana baki. Wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wato duk ayoyin da ka zo kai ta ja mana baki lokacin da muka zo taimakon wannan magana, dama wulaƙanta manzon Allah ne ka zauna kuma aka yi da kai? Wulaƙanta manzon Allah ne aka yi da kai? Yaushe ka gano cewa wannan maganar wulaƙanta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama? Yaushe ka gano wannan maganar? To na rantse ma da Allah, afa kalla, na rantse maka da Allah, ka shiga cikin haɗarin da tun da uwarka ta haife ka wallahi baka taɓa shiga haɗari da ya kai wannan ba. Ka shiga haɗarin da tun da Allah ya halicce ka wallahi baka taɓa shiga irinsa ba. Yau afa kalla, kai ne waɗannan tsinannu mushrikai, waɗannan tsinannu 'yan Tijjaniya, maƙiyan Allah, maƙiyan Annabi Muhammadu, maƙiyan addinin musulunci, matsiyata tsinannun Allah.
Akwai tsinanne irin wanda Allah bai datar da shi ya fahimci tauhidi ba? Waɗannan tsinannu zindiƙai yau Afakalla da su da kai suke amfani wajen yaƙar tauhidi. Yau kai ne kake gaya musu cewa wato ko manzan Allah, aka ce ko manzan Allah ba a roƙonsa tare da Allah, ba a neman komai a wajensa tare da Allah. Yau kai kake gaya musu cewa wannan wulaƙanta manzan Allah ne? Da kai suke amfani? Da kai suke amfani yau suke yaɗa wannan? Ni shawarar da zan baka, wallahi tallahi, da kai wannan wulaƙantuwa ka koma hannun 'yan ɗariƙa har kana ƙoƙarin ka kafurta gaba ɗaya, ka yi ridda daga addinin musulunci, Afakalla, wallahi tallahi ridda za ka yi. Wallahi tallahi ridda za ka yi daga addinin musulunci idan kai wasa. Wallahi tallahi dai kai wasa za ka kafurta gaba ɗaya. Wallahi tallahi za ka rasa addininka. To da dai ka yi ridda gaba ɗaya, to ka koma wajen Dr. Idris ɗin mana, ku yi sulhu, ka ba shi haƙuri, ku yi sulhu, ku ci gaba da khawarijancin da kuke yi na zagin gwamnati da faɗa da gwamnati. Wallahi tallahi ya fi ma alkhairi da dai ka zo ka mutu ba akan musulunci ba, da ka mutu akan Tijjaniya, ka mutu akan musulunci, ka mutu akan addinin da ba musulunci ba. Wallahi tallahi gara ka zo in ma ka mutu ba khawarijan, a ƙarshe dai ka mutu akan tauhidi, ko ka shiga wuta dai ba za ka dawwama a ciki ba. Amma wallahi tallahi ka shiga haɗarin da ban taɓa tunanin ma za ka kai ga haka ba. Wannan irin hauka ne wannan, Afakalla? Wannan irin hauka ne? Yau kai ne kake gaya mana cewa wai cewa ko manzan Allah wai ba daidai ba ne? Mu za ka gaya wa wannan? To na rantse maka da Allah za ka yi ɓarin imaninka, za ka yi ɓarin imaninka kuma kwashe shi ya zame maka aiki. Ni shawarar da nake baka, ka rufa wa kanka asiri kawai, ka koma wajen wancan, tunda ka jima da shi shekara da shekaru, ina ga zai fahimce ka. Ka koma wajensa, in ma za ku ci gaba da kawarijancin ne da zagin gwamnatin da zagin shugabannin wanda muka ce muku manzon Allah ya hana, ba ku yadda ba, to ku je ku yi wancan. Amma wannan kafirci ne fa gaba ɗaya, Afakalla. Wannan faridda ne gaba ɗaya daga musulunci. Wallahi tallahi ka zama yaron su Sarki Zaki, ka zama yaron ƴan ɗariƙa, wannan fa kafirci ne fa gaba ɗaya, kafirci ne gaba ɗaya. Da ka kafirta gara ka zauna ba khawarije ɗin. In dai ba za ka tuba daga khawarijancin ba, to da a ce mun yi asarar ka daga musulunci gaba ɗaya ka koma Tijjaniya, da mu yi asarar ka daga musulunci gaba ɗaya muna kallon ka da ɗan uwanmu musulmi, ka koma ɗan Tijjaniya, gara ka zauna a musuluncin ba khawarije, musulmi ba khawarije, yafi sama da a ce ka fita daga musuluncin gaba ɗaya ka koma ɗan Tijjaniya. Wallahi tallahi yafi ma sauƙi, yafi sauƙi. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. Da haka Afakalla, gaskiya akwai abubuwa da na gani da dama naka, akwai abubuwa da dama da na gani naka, to amma ban yi niyyar in yi magana ba ko kaɗan, saboda gabaki ɗaya Afakalla baka da mustawar da za a iya tattaunawa da kai ta ilimi, baka da mustawar da za a yi maka raddi na ilimi, saboda ba magana dama ta ilimi kake yi ba. To amma wannan gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Wannan da naji sai naji ba zan iya haƙuri ba. Kowaye ubanka a Najeriya in ka ce za ka yaɗa mana shirka da kafirci, ka ɗaure wa Tijjaniya gindi, ka ɗaure waɗannan zindiƙai su Ra'asul Jarima, wai har yana da wani sauti, wai yana ganin wai su Ɗahir Bauchi, wai ba za a ce wa Ɗahir Bauchi wai Ra'asul Jarima ba, wai ba Ra'asul Jarima ba ne, wai a gaya masa magana mai daɗi, a yi wane ne, ya tsiro wasu abubuwa daban-daban. Gashi kuma yana gashi nan da 'yan Tijjaniyan suna kai masa ziyara, yana kai musu ziyara, suna ɗaukan hoto, yana hotuna da waɗannan mushrikai, su wannan nan mai ɓaro ta, su waye su waye, mushrikan nan dai na social media na Tijjaniya, mushrikan nan dai a nan arewacin Najeriya, gashi yana ƙawance da su.
Yana ƙawance da su. To da haka afakalla, wannan magana da ka faɗa, wallahi tallahi tana da haɗari, tana da haɗarin gaske. Kana ƙoƙarin rusa addininka baki ɗaya, kana ƙoƙarin yin sallama da addinin musulunci duka. Yau duk wanda ya fito ya ce min wai bai yadda cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai matsayin abauta masa ba tare da Allah, wannan maganar, duk wanda ya ce min akwai gyara cikin wannan maganar, na gaya maka, wallahi tallahi ba ne masa kallon musulunci. Duk wanda ya kuskure ya ce min wai akwai gyara, wai cewa wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai matsayin abauta masa tare da Allah ba, wai wannan maganar, wai akwai gyara a cikin wannan maganar, in kai min wannan maganar, wallahi tallahi ba zan sake ma kallon musulunci ba. Bayan da za in sake maka kallon musulunci, wai kana da ja, wai akwai gyara, wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai wai jama'a, ya za a ce ko, ya za a ce ko? Ya za a ce ko? To wallahu almusta'an, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an, Allahu almusta'an. To da haka ba shi da wata shubuha ma wacce za a bawa amsa, ba shi da wata shubuha wacce za a bawa amsa. Mu waɗanda muke yi wa raddi a Tijjaniya ɗin su ne iyayen gidan nasu, su Sharu Ibrahim Saleh, wanda suka ɗaure wannan kafirci gindi, suka wallafa littattafai don kare wannan zindiƙanci da kafirci. Ga littafinsa Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddimi wal murid wa ma'ahu haqiqatu tariqati tijaniya. Kun gan shi nan? Sunan littafin, ga littafin nan, ga sharuɗin kuma ta baya. To a fakan labari mi raddi ga su jagororin wannan kafirci na Tijaniya, jagororin wannan zindiƙanci da shirka. Su ya kamata mu yi wa raddi. In muka yi musu raddin kaji, kai sai ka abin nan, sai ka ɗauki izina. A Sharu Ibrahim Saleh yana ta wallafa littattafai daban-daban, ko ya jima yana wallafa littattafai daban-daban. Wannan ma littafinsa ne, Kashful Ghumud wa Izalatul Ilbas fi Radd ala Istifsarat Fadilati Sheikh Ilyas. Shi ma wannan littafin Sharu Ibrahim Saleh. Waɗannan littattafai da Sharu Ibrahim Saleh yake ta wallafawa duka yana ta yi ne don wato yaudara ga al'ummar musulmi cewa ɗariƙar Tijjaniya babu wani abu da ta ƙunsa idan ba zikiri da hailala da salatin annabi da kaza da kaza da kaza ba. Iyakacin biyayya ga iyaye, daina shan taba, wannan shine kawai Tijjaniya. Ya jima yana ƙoƙarin ɓoye abin da Tijjaniya ta ƙunsa na aƙidu na zindiƙanci da kafirci da shubuhohi da ya ta kawowa cikin wannan littafi nasa. A nan shafi na 63 yake cewa idza taqarrara ladayka hadha ayyuhal munsif kunta mu'taqidan aw muntaqidan fala shakka annaka la taqbalu at-tirhat al-mansubati li hadha as-sayyid al-jalil al-musarrih بالتبرئة منها، سواء تحقق لديك أنها متقولة عليه أو منقولة عنه نقلها عنه أحبابه أو أعداؤه، ذكرت في كتب المؤلفين في طريقته أو غيرهم، أو شاعت وذاءت بين أصحابه أو غيرهم، فهو متبرئ من جميع ذلك، ويكفي في تبرئته سلوكه على الجادة والتبرئة مما يخالف الشرع قولا وفعلا وحالا. انتهى باختصار. ما انتهى شرو إبراهيم صالح، ما انتهى، لم ينتهي، لم ينتهي الأمر. Kada kai tunanin wato al'amarin zai kare akan wannan shubuhar da kake ƙoƙarin dasawa. Ya za a yi a ce kutubul mu'allifina fi tariqatihi, An wallafa shirka da kafirci da zindiƙanci a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Shehunnan ɗariƙar Tijjaniya sun bayyana aƙidun ɗariƙar Tijjaniya. Ɗaliban Ahmadu Tijjani sun rawaito shirka da kafirci daga bakinsa. Amma yau wai Sharu Ibrahim Saleh yana ganin zai iya sa soso da sabulu ya wanke wato Shehu Tijjani daga dukkanin aƙidun da aka rawaito daga bakinsa na shirka da kafirci. To muna da zama akan waɗannan littattafai na Sharu Ibrahim Saleh. Muna da zama akan waɗannan manyan wato jagororin kafircin. Muna da zama akan littattafansu, za mu zauna zama na musamman, za ku ji amsoshi na ilimi da za mu ba su. Amma kai wannan yaro Afakallah, ni dai ina baka shawara da ka zama mushriki ga baki ɗaya kai ridda daga musulunci, ka koma wajen wancan bakawarije malaminka, ka koma wajen wancan malamin naka tsoho, ku ci gaba da khawarijancin. Wallahi tallahi ya fi maka sauƙi sama da a ce ka biye wasu Sarki Zaki ka zo ka yi ridda daga musulunci gaba ɗaya. Wallahi tallahi duk wanda ya ce yana da gyara akan wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a neman taimakonsa tare da Allah, duk wanda ya ce yana da gyara akan wannan kalmar, ƙarya yake. Mi masa kallon ɗan uwanmu musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yanda za a yi mima kallo a matsayin kawai na wai musulmi, ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi duk wanda ya soki wannan magana ya soki addinin musulunci, ya soki Ƙur'ani, ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya soki shari'ar musulunci. Duk wanda ya ce wannan maganar akwai gyara, akwai matsala gagaruma, akwai matsala gagaruma. Da haka afakallah, nas'alullah an yu'afiyak. Afakallah, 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 afakallah. Ina fata muna fahimta. Ya kai afakallah, to afakallah. Eh, Allah ta'ala ya baka lafiya, Allah ta'ala ya baka lafiya, amma kana cikin haɗari gagarumi. In dai zaka biye wa waɗannan tsinannu miyagu, wai su Sarki Zaki, wai su zaka je su dinga amfani da kai, wai har su kai ka matsayin wai zaka sokar musu tauhidi, to wallahi tallahi mu za mu ci ubanka, mu za mu yi maganin ka yadda ya kamata. Ka gane? Ba wani ɗan iska da zai taɓa tauhidi a faɗin Najeriya, wallahi tallahi ba mu maganinsa ba. Wallahi tallahi mu za mu yi maganinka, mu za mu yi maganinka. Wallahi tallahi baka isa ba. Ba Sarki Zaki ba, ko ra'asul jarima ɗin ka nemo ya goya maka baya, wallahi tallahi za mu yi maganinka da kai da ra'asul jarima ɗin duka. Eh, ai gara maka ka koma cikin wancan khawarijancin naka, gara maka faɗa da gwamnatin ai. Eh, bid'a ce a ƙarshe zaka ga sakamakonta. Alhamdulillah dai a ƙarshe dai za a ce ba kafirci ba ne, ba kai ridda ba. Amma wannan abin da kake yi yanzu na alaƙa da 'yan Tijjaniya da haɗa kai da Sarki Zaki, wannan kafirci ne. Wallahi tallahi ba inda za su kai kan ba zuwa ga kafirci ba. Da haka ka gani, ka sani muna jinka, muna jinka Afakallah, muna jinka, muna jinka. Ba komai yasa muka ja baki muka shiru ba, kawai saboda ganin akwai abubuwan da bai kamata ba ko ba su kai mu tanka ma ba, to shi yasa muka shiru. Amma magana kan tauhidi wannan ta kai mu tanka maka, ta kai mu tanka wa ko uban waye yayi ta, ko uban waye wannan magana za mu tanka masa ita. Ina fata muna fahimta yan musulmi. Da haka wannan yaro muna fatan Allah subhanahu wataala ya bashi ikon wato gyarawa da kuma nisantar waɗannan mushrikai, kama yadda ya ce wai ya rabu da wancan tafarki na khawarijanci, kuma ka bar khawarijanci kuma ka zo ka zama ɗan Tijjaniya, ka bar khawarijanci kuma ka zo kana sukan tauhidi, kana faɗa da Allah, kana faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana sukan addinin musulunci, wai zaka ci gyaran tauhidi? Ina ka bar khawarijanci? Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa musulmi, nan za mu dasa aya, nan za mu dasa aya. ‘Yar wannan tunatarwa da muka yi masa, Allah ya sa ta amfane shi.
Allah ya sa ta amfane shi. Allah ya sa ta amfane shi. Na yi ƙoƙarin a ce ya fahimci abin da nake nufi, amma bai fahimta ba. To ina ga ta wannan yaren zai fi fahimta ta. Zai fi fahimta ta ta wannan yaren. Ya za a yi kai da kake cewa zancen ma khawarijanci ma ka bari, kuma yau kuma a zo a tadda kai ka ma tafi can kana ƙoƙarin ma kafa shirka da kafirci. Kana can kana ƙoƙarin kafa shirka da kafirci. Kuma ka zo kana ƙarya wai abin nan biyayya rashin fito na fito da shugabanni. A ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, ba wani rashin fito na fito. Kana yanzu nan kana fito na fito da Allah. Ga ka kana fito na fito da Allah, kana fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma can ka zo kana ƙarya, kana ƙoƙarin ka jingina kanka zuwa ga salafiya. Allah baka da alaka da salafiya. A musuluncin ma wallahi tallahi baka yi wasa ba zaka wayi gari ba gaba ɗaya. To wannan shine yan uwa musulmi, kafin in tashi idan akwai wanda yake da wani tsokaci sai a kira WhatsApp call. Kafin in tashi za a iya kira na WhatsApp call. Za mu iya ɗaga kira ɗaya ko biyu kafin mu tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.